Shi gwamna ne, ba neman kujerar mu yake ba. Mu sanatoci ne da 'yan majalisun tarayya, ba neman kujerar shi muke ba. So abin da yake gabanmu shine menene zai ci da al'ummar jihar Katsina gaba. To in dai har da gaske muke, to ya kamata a ce ku muna da wannan fahimtar a junanmu. Tunda na farko dai Allah ya ɗora mu akan wannan kujeru sila al'umma. Ni ɗan APC ne. Waɗanda suke duk za ka ji yanzu ai kowace jam'iyya su ma sun fara motsawa su ga wane ne za su sa gaba. Tukunna a zo general election inda za a buga. Ko? To mu dai a jam'iyyar APC, gwamna Dr. Dikko Umar Radda shine ɗan takararmu.
Sanatoci kuna yin ayyuka kala-kala. A kwanakin baya kusan an ta cece kuce, ana nunowa kai ma yara kaciya, ana cewa kaman wani aiki ne na constituency project da mun suke. Ya kaji wannan lokaci, kuma me zaka ce?
Na farko ai addini ne, kusan abun ibada ne, so kuma tallafi ne, kuma da aka yi su waɗanda aka wa ɗin misali su ba su samu, ba su ji wata matsala ba, sai godiya da abin da suka yi, ko ba haka ba, da sa albarka.
To wani zai ce da sun shin babu wani abu da aka yi wanda ya fi wannan hidimar kaciya, kaciya ta yi ƙaurin suna, ana kaciya kaciya, ba wasu abu da aka waɗanda sai muna tare da distinguished Sanata Nasiru Sani Zangon Daura, sanata da ke wakiltar shiyar Daura a jihar Katsina. Distinguished, za mu so mu ji yaya alaƙar ku take da gwamnan jihar Katsina wanda ke ba da damar ci gaba da yin ayyuka a jihar nan.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A na farko kullum dole mu godiya Ubangiji da yake ba mu dama mu yi ma rayuwar da ake ciki, kuma mu gode mashi da matsayin da ya ba mu, misali na wakiltar al'umma a local government 12. Allah na tuba, in ka duba a duka ƙasar nan cikin miliyan a ce 250, mutum yana cikin mutane 500 da 'yan kai wanda su ne a can sama masu muƙamai. To dole mu ƙara godiya Ubangiji, kuma mu gode mu'amalar mu da muke da abokanan siyasar mu da kuma jam'iyyar mu gabaki ɗaya. To ka yi tambaya akan ya mu'amalar mu take da mai girma gwamna. Shi ma sai dai mu ƙara godiya Ubangiji. Mu'amala ce muke ta tsakani da Allah, gaskiya da gaskiya. Inda muke da matsaloli yakan shawarce mu, ya kira mu ma, ya nuna mana wurare da ya kamata a ce mu gyara, ya tada mu, ko ba haka ba? Kuma mu ma in muka zo muna da wata shawara da za mu ba da ko shawarori, tsakani da Allah bakin gwargwado yana saurare, kuma za ka ga canjin ko kuma wannan shawara da ka ba da, ko da ba a yi ta gabaki ɗaya ba, to za ka ga element ɗinta a cikin takun da aka ci gaba da yi.
To ya wannan alaƙa take taimakawa wajen yi ma ayyuka, matakin wanda kuke samuwa da ita wanda gwamnatin jiha ke yake taimakawa wajen yin waɗannan ayyuka?
Yawwa, to masha Allah, kaga ya tun farko ya turo mana takarda cewa idan muna da, tunda ana ba mu dama mu sa wasu ayyuka cikin kundin tsarin kasafi, kai zan ce na ƙasa, kasafin kuɗi na ƙasa, akwai ɗan abu da ake ba kowane sanata da kowane memba na House of Reps da shi ma don ya je ya sa a yi wasu abubuwa da suke damun al'ummarsu ko kuma masu mahimmanci ne da ake so a samu don a samu ci gaba. To a nan ka ga dan kar a samu a dinga shi gwamna yana nashi, mu kuma muna namu, amma babu wannan Haɗin kan.
haɗin kai.
To kaga zai nuna mana ga ya rubuto mana cewa to ga wurare da ya kamata mu ba da ƙarfi in muka zo za mu yi wannan abun gaɗin, wanda shi ne zai za ka ga ko da ana yi a jihar, to mu ma in muka zo muka ƙara da namu a wurin, za ka ga abin ya haɓaka. To kaga wannan abu ne da zai kawo wa al'umma ci gaba, an samu wannan mu'amalar ta fahimta, wanda to duk inda ka samu ɗan abu gaɗinka za ka duba ka ga, to da ka duba wannan takarda ka san inda za ka saka wannan kuɗaɗe.
To wani zubin za ka ga ana samun turjiya, ƙila gwamna duk da haka in ya ce ga inda za ku yi, wasu sanatoci sai su ga ƙila gwamna yana so a yi ne inda yake karkata, haka sai ka ga ya sa an kawo saɓani. Ku me yasa ba a samun irin wannan a tare ku?
Yauwa, to kaga tun farko na ce maka magana ce ake tafiya ce ake ta tsakani da Allah. To ita in za ka yi dama wannan, ai dole a zauna kuma a fahimci juna. Ga shi shine babba, shine jagora, ko shine shugabanmu. To duk abin da muka zo za mu yi, ko da a ce sauran ba su, ko ni ɗaya na samu wata dama misali, kaga shawara da zan nema a wurin shi ko in nuna mishi to ga wata dama ta samu, ko shawarar da zai bani ita za ta bamu wannan haɗin kan da kake gani ba a samun wannan jayayya. Kuma Allah na tuba, shi gwamna ne, ba neman kujerar mu yake ba. Mu sanatoci ne da 'yan majalisun tarayya, ba neman kujerar shi muke ba. To abin da yake gabanmu shine menene zai ci da al'ummar jihar Katsina gaba. To in dai har da gaske muke, to ya kamata a ce ku muna da wannan fahimtar a junanmu. Tunda na farko dai Allah ya ɗora mu akan wannan kujeru sila al'umma. Kuma don muna da yaƙinin cewa cikin ikon Allah bakin gwargwado za mu yi bakin iyawarmu mu ga mu ma mun jawo wasu abubuwan da ya kamata mutane da al'umma su ci gaba.
Kamar yadda ka faɗi, al'umma ne silar wannan zuwan ku tunda su suka zaɓe ku. Shin Sanata Nasiru yana da sauƙin gani ga al'umman yankin Daura?
A insha Allahu, sai dai in ba a neme ni ba. Ai suke da abin gaɗin. Yanzu misali, ko wannan satin da ya shige akwai, zan ce da matasa har da wasu dattawan ma da suka nuna suna so su zo nan mu haɗu, ko sun zo duk mun zazzauna, duk da kaga ka zo ka same mu muna cikin wata hidimar wannan abin kasafin kuɗin ƙasa da ake ciki. Amma dole na ba da lokacin mu abin ga abin al'umma shine mu yi abin a tsare wanda kowa su ba su matsu ba ko kuma ba a shiga cikin hidimarsu ba sosai. Ni ma kuma cikin aikin da nake ciki in ɗau buɗe lokacin da in suka zo ina da damar da zan zo mu zauna a natse a fahimci juna, ko kuma in ji me ya kawo su, koke ne, menene abin da zan iya yi in yi, abin da ya fi ƙarfi na misali in mu ya mu cikin mu'amalar da za mu yi mu samu mafitar yadda za a yi, ko da a rage ko da ya ne abin da ake ciki.
Sanatoci kuna yin ayyuka kala-kala. A kwanakin baya kusan an ta cece kuce, ana nunowa kai ma yara kaciya, ana cewa kaman wani aiki ne na constituency project da suke yi. Ya ka ji wannan lokaci kuma me za ka ce?
To shi wannan ai sai mu dubi yanayin da muke ciki. Wani abu ne da ni ba ni na assasa shi ba in kana so abin ga. Amma jama'an ne na nan yankin suka nuna da ana da buƙatar a tallafawa mutane. Wannan abin in muka duba baya yadda ake yi, ko kaga duk abu ne na ya ma zan ce, abin zumunci ne. Za ka ga an tara yara daidai wannan shekarun, an haɗa su lokaci guda, an masu sallataswa, ko ba haka ba? To yanzu abubuwa sun ɗan cije. Iyaye da ai ba ruwansu da su nemi wani wakilin gwamnati ko kuma wani mai kujera ya masu wannan. To amma an kai wata gaɓa wanda ana da buƙata na tallafi. To na ce in yadda suka shirya, ni cikin ikon Allah abin da zai hore mun zan ba da don a samu a wa wannan yara sallataswa, don su ma ai abu ne na farko ai addini ne, kusan abin ibada ne, so kuma tallafi ne. Kuma da aka yi su waɗanda aka wa ɗin misali, su ba su samu, ba su ji wata matsala ba, sai godiya da abin ga da suka yi, ko ba haka ba, da sa albarka.
To wani zai ce da sun shin babu wani abu da aka yi wanda ya fi wannan hidimar kaciya, kaciyar ta yi ƙaurin suna, ana kaciya kaciya, ba wasu abu da aka waɗanda sai
Ka san abin siyasa, ko ba haka ba? Akwai abu da za ka yi duk yawanci yau wanda kuma shine dole mu kalli yadda muke yin siyasar ma. Eh, an je akwai adawa, amma a yi adawa ta fannin da zai sa mutum ya ji eh ya dace a yi kaza, ko kuma a nuna wa mutum inda in gazawa ce ma, ko kuma ya ɗauke kai daga wuri, aka ɗauka wurin inda za a buga. Amma in aka shigo da wata suka ko a lalata sunan mutum, duk wannan ba ni ban ɗauke ta abin da bana tsayawa gaskiya ko ya tada min hankali ko abin.
Baka ji komai lokacin, baka ji komai.
To na abina tsakanina da Allah.
Ko? To kuma shi wanda na yi saboda shi ko dalilin shi don nima in samu ladan abin, ko ba haka ba, ko? Ai shi ya san zuciyata. To in na bari abin da wani ɗan adam a cikin kuma wanda suka yi cece-kucen me ya kai su ga abin ga, kuma ba ni ɗaya fa na wannan abun fa, ana ta yin shi tuntuni. To amma ka san tunda siyasa ake, kamar yadda na ce, kowa yana da yadda zai ga kila ko ya ce zai taɗe ka ko ya ɓata abin da ka so ka yi, ko ba haka, ko abu ne kuma wanda Allah na tuba, wanda bai da hali ya zo ya ce ka taimaka masa, ka yi, ko? To shi wancan da yake abin ga ɗin, tana yiwuwa ma in ka bincika kila akwai 'yan uwansa a ciki.
Da su idan muka koma harkar siyasa, musamman zaɓen 2027 da ke karatowa, yankin ka na Daura akwai rahotanni sun nuna akwai wanda ke shirin tsayawa takarar gwamna. Ya za ku kasance ga ɗan yankin ku ya hito, kuma ga kuna jam'iyyar APC, kuna tare da gwamnan jihar Katsina?
Yawwa, wanda suke fito suna neman shi, na farko dai nema halal ne, ko ba haka ba? Ko mu ma ai wasu ke kan kujerun muka fita muka nema. To amma mu jam'iyyar APC muke, ko? Ina ga ba a yi sati ɗaya ba, in an yi ma yanzu aka shiga, ko sati ɗaya da 'yan kwanaki, wanda mun tashi mun je ƙarƙashin wannan coalition na dattawa, ko, na APC na jihar Katsina, inda muka ba da goyon baya ga gwamnanmu da shugaban ƙasa a jam'iyyar APC. Ba mu ce wata abin gaba, mu su ne 'yan takararmu, ko? Ni ɗan APC ne. Waɗanda suke duk za ka ji ai yanzu ai kowace jam'iyya su ma sun fara motsawa su ga wane ne za su sa gaba tukunna a zo general election inda za a buga, ko? To mu dai a jam'iyyar APC, gwamna Dr. Dikko Umar Radda shi ne ɗan takararmu. Ina ga na ba da ansar da
To daga ƙarshe da sun me za ka ce ma al'ummar yankin Daura?
Abin da zan ce musu shine, na farko mu kalli irin abubuwan da shi mai girma gwamna yake yi a yankinmu. Ina ga in ka bincika kowace local government cikin 12 nan, babu inda ba za ka ga an yi wani aiki ba, wala akan ilimi ne, asibiti ne, ko in ce kiwon lafiya ne, abin manoma ne, ko hanyar samun wa bunƙasar abin ruwa da mutane za su yi in noman rani suke cikin yi, da na shan ma na yau da kullum, ko duk irin waɗannan. Na ɗauki waɗannan abubuwan don su ne abubuwa da suna da mahimmanci sosai a rayuwar al'umma, ko? To mu ai dole ka ga wannan ya mana. Mu kuma 'yan majalisa ne, mu wakilai ne wanda za mu faɗi koke na al'ummarmu ga gwamnatin tarayya, ko ba haka ba? Gwamna zartarwa yake yi, kuma sai muka samu abubuwan da yake shi bai riƙe. Ka duba local government ciyamomi yanzu, cikin ikon Allah ya sakan masu wuya, ko ba haka ba? Ana ba su bakin gwargwado abin da za su je su ma a matsayinsu na ciyamomi na local government. Akwai ayyukan da suke a kan karan matakinsu, kuma a zo a ƙara ɗora musu da wanda shi mai girma gwamna kuma ya furzo, wanda dama a tsarin shi yake abubuwan da yake so ya wa al'umma.
DW Hausa, Hausa, Hausa.